Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Abun kai duka duka a injiniya, ina jin akwai abin da ya kamata a na ɗan samu labari kamar yadda yake ta trending a social media. Ana ba da labari akwai wata 'yar uwa a nan ƙasarmu Najeriya, ban san sunanta ba dai, da an ce ta je musabaka ko competition ko quiz ko whatsoever you call it na turanci, ta yi defeating ko ta kada ƙasashe 69. Kaga wannan ababi ne na ilimi, babi ne na karatu. Ta yi ƙoƙari, muna mata addu'a Allah ƙara mata ilimi, kuma iyayenta Allah ya saka musu alkhairi, su yi mata tarbiyya, ta yi ilimi. Kuma muna alfahari da irin waɗannan 'ya'ya namu waɗanda za su yi ilimi su je har wasu ƙasashe su yi fice a ciki. Wannan ya kamata a kyautata mata kuma a kyautata iyayenta, a faranta, don sun yi ƙoƙari. Ba mamaki ma karatunta gaba ɗaya ma da ta yi ba lallai gwamnati ma ta ɗauki nauyinta ba ko na makamanci wannan. To a daidai wannan lokaci, Allah mai tsari irin nasu, kuma mun samu labari akwai 'yan ƙwallo su ma 'yan Najeriya da 'yan wasanni, ƙwallon basketball ne ko da ƙwallon ƙafa da suka je suka yi a ƙasashe. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su kyauta da ta tada hankalin Najeriya sosai, a dala dubu nawa?
100,000.
Dala 100,000. Wannan dala 100,000, injiniya, ya kai miliyan nawa?
Ya kai miliyan 150.
Miliyan 150. Mutum ɗaya ya je ƙwallo ko mace ɗaya ta je ƙwallo, gwamnatin Najeriya ta bata naira miliyan 150. Ba ma baƙin ciki akan abin da wani ɗan Najeriya zai samu ya amfana a matsayinsa na ɗan ƙasa da kuma cin moriyar arzikin ƙasa, amma muna inkari akan wato wasarere da kuɗin gwamnati da sarrafa kuɗin ta hanyar da take ba ta da cikakkiyar muhimmanci, ko kuma a lokacin da wasu suke cikin wahala, ake da ƙarancin ruwan sha, ake da ƙarancin makarantu, ake da ƙarancin tsaro, ƙarancin asibitoci, ga sunan dai, inda Najeriya ne da abubuwa da yawa ba za ka iya irga su ba. To amma dai shi shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne, yana da dama ya yi abin da zai yi, sai dai waɗanda suke daidai da shi ko ƙasa da shi za su ba shi shawara, ko 'yan siyasarsa ko kuma dai abin nan, saboda gaba a rinka tunani sosai idan za a yi wasu abubuwan, kar a rinka abubuwan da za su rinka jawo zagi da kuma zai nuna kamar ko rashin ƙwarewa da rashin balancing a cikin wasu abubuwa. To lalle waɗannan 'yan ƙwallo kam an ba su, sun ci kuɗi, kuma har da ma gidaje, wasu aka ce an ba su da gidaje, flat gidaje, houses da aka raba musu da sauransu, da OON ma da aka yi wasiya a basu. To yanzu mu abin da muke magana shine muna kira ga shi shugaban ƙasa da waɗanda suke tare da shi, a wannan yarinya ita ma da ta yi ilimi, ita ta yi, don abin da ta yi ya fi na waɗancan 'yan ƙwallo amfani. In ana magana akan ilimi, yanzu na magana ne akan ilimi, muhimmantar da ilimi, tunda zuwa ta yi akan ilimi ne ta je ta yi wannan. To don zaburar da 'ya'yanmu, ya kamata shugaban ƙasa ya bata wannan kuɗi ita ma. Ana roƙon shugaban ƙasa ya bata wannan kuɗi don ta cancanta a bata kuɗin nan. In dai ɗan ball, ɗan ƙwallon ƙafa ko ɗan basketball za a bashi miliyan 150, a bashi gida Abuja, a bashi ON. To wanda ya je ya yi defeating ƙasa 30, 69 a duniya da language da turanci, shi ya fi cancanta a bashi wannan. Wataƙila sautinmu ba zai kai ga shugaban ƙasa ba, amma dai na san na kusa da shi za su ji. Muna ba da shawara don ku gyara siyasar ku, muna ba da shawara don ku yi adalci, don an ɗan fara 'yan maganganu cewa da kaza ne, yanzu da an yi kaza. Mai girma shugaban ƙasa, ka gyara siyasar ka, ka ɗauki kuɗi ka ba wannan baiwar Allah. Mai girma shugaban ƙasa, ka ba wa yarinyar nan gida a Abuja ɗan ƙarere, ya kamata ma na tafi nasu ma, tunda ita kan akan ilimi ne. Mai girma shugaban ƙasa, kar ka nuna bambanci, ka taimaki wannan baiwar Allah. Mai girma shugaban ƙasa, iyayen yarinyar nan da suka yi mata tarbiyya ta yi wannan ilimi sun cancanta ka karrama su.
Ka kira su Abuja, kai musu dinner su ci abinci, ka ɗau hoto da su, kai musu fatan alkhairi, mai girma shugaban ƙasa. Kar a ce gwamnatinka ta fi mai da hankali akan 'yan ƙwallo da wasa, amma ta kaskantar da ilimi. Kuma wannan is a slap on Ministry of Education, is a slap on the face of shi kansa minista na ilimi. Kuma ministan ilimi, kai kamata ka fita sosai, ka yi bayani sosai, ka neman wa wannan yarinya yanci, kuma ku ga shugaban ƙasa, ku ba shawara. Ai yana karɓan shawara, ku ba shawara with due respect, da dukkan girmamawa, da dukkan mutuntawa, da dukkan fatan alkhairi gare ka, a taimaki yarinyar nan a yi mata don a ga cewa nagartarka tana kula da ilimi. Amma in ba haka ba, za ku bar wani tarihi mummuna, mara kyau, mara daɗi. ‘Ya'ya masu tasowa, ƙanana masu tasowa, duk wani mai ilimi ma zai ji an mare shi a fuskarsa. Kuma maƙotanmu ƙasashe za su mana dariya su ce Najeriya ba ta mai da hankali akan ilimi. Wani ya je ya buga ƙwallon ƙafa an ba shi miliyan 150, wani kuma ya je ya yi turanci ya yi defeating wasu ƙasashe a duniya 60 da wani abu, ko sannu ba a ce mai ko ba a ba shi komai ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma kuskure ne idan har ba a yi mata ba. Daka muna arar bakinta a matsayinta na 'yan Najeriya, kuma ta cancanta. Kuma ni ina wannan magana ne akan ilimi, don muna so a yi ilimi a Najeriya. Daga cikin abin da zai inganta Najeriya ilimi, a taimaki ilimi, a taimaki masu ilimi. Lakcarorinmu na jami'a, all universities of Nigeria, ya kamata ku fito ku yi fighting akan wannan, don 'ya'yanku ne, kuka koya musu karatu. A taimake ta, a agaza mata, kuma a nuna ta yi abin a zo a gani. Daga cikin abin da za a yi mata shine, tun da aka ba 'yan ƙwallo wannan kuɗi, to wannan yarinya ta cancanta, mai girma shugaban ƙasa, ka ba ta wannan kuɗi. Don Allah, in ma mai girma shugaban ƙasa bai bayar ba, manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan, don Allah ku kira ta ko ku girmama ta. Manya-manyan kamfanoni irin su mai girma Dangote, Aliko Dangote, irin su mai girma BUA, irin su mai girma Aliko, irin su mai girma Aliko Oil, irin su mai girma AA Rano, irin su mai girma da sauransu dai, manya-manyan 'yan kasuwanmu da sauran 'yan arewa, ko kuma ku girmama wannan 'yar, ko kuma ku mata karo karo karo, ku taimake ta. Don Allah kada a yi abun kunya ba a taimake wannan ba. Kuma muna ba da shawara, to wannan kuma ya buɗe ƙofa ga duk sauran yaranmu da suke nagarta ta ilimi, a rinka zaƙulo su, zaƙulo su, ana girmama su, ana mutunta su, a taimake su, a agaza musu. Wannan shine shawarar da muke bayarwa, tare da dukkan girmamawa, tare da dukkan mutunta. Kuma muna jira mu ga mai girma shugaban ƙasa ya yi wani abu, ko na kusa da shi su isan masa da wannan saƙo. Abun zai yi kyau, zai ba da ƙaye sosai. Muna faɗa, muna maimaita, ba ma baƙin ciki akan alherin da wani ɗan ƙasa zai iya samu. Ko me in miliyan 1000 shugaban ƙasa ya basu, ya basu, su a karan kansu ba ma musu baƙin ciki, sai dai kawai mu ce, shin wannan kuɗi da ya ɗauka ya bayar, a inda ya dace ya sa su? To wannan kuma kowa zai iya faɗar ra'ayinsa da kowa da irin fahimtansa. Su ma 'yan ƙwallo ne, su ma 'yan Najeriya ne, ko 'yan kudu dai, ko 'yan arewa, ko ma 'yan ina ne dai, 'yan Najeriya ne. To amma tun daga wata ta zo ta yi abu na nagarta wanda kowannen mu da musulmi da wanda ba musulmi ba ya da yarinyar nan ta yi ƙoƙari, to bai kamata a bata haka a watsa mata ƙasa a gwiwa ba, ko a yi slapping her face, a nuna cewa ba ta yi komai ba. Kuma musamman mace ce, a taimake ta. Waɗancan ɗin ma yawanci mata ne. Eh, to muna fatan alheri, Allah ya sa albarka. Amma a yi haƙuri da wannan saƙon nawa, ni fahimta ta ce kawai. Kuma na yi wannan magana ne ba wai da sunan malanta ta addinin musulunci ba, ni na yi magana ne a matsayina na Abdullahi ɗan Najeriya. Kar ku manta, ni ɗan Najeriya ne, kuma I have a right in yi magana, akwai freedom of speech. Yawwa, yanzu ba ina magana ne akan addini ba, ina magana ne akan ɗan Najeriya, kuma ina da yanci ne ma ɗan Najeriya ne na faɗa, kuma na ba da ƙasa ta shawara. In an yi, yayi kyau, in gwamnati ba ta yi ba, na dai sauke nauyi, na faɗa abin da zan iya faɗa. Ma fatan mu Allah ya ba mu dacewa. Ko a iya tarayya da ni a cikin wannan ra'ayi, wani kuma zai iya saba mun ya faɗi wata fahimta wadda ba haka ba. Fatan mu Allah ya ba mu ikon yin adalci a wannan ƙasa. Fatan mu Allah ya ba mu ikon kashe kuɗin ƙasar nan ta hanyar da ta dace. Fatan mu Allah ya sa gwamnati ta rinka lura da wuraren da aka fi buƙatar taimako, ta rinka taimaka musu, ba wai a zo a gina masu ƙarfi a ƙara musu ƙarfi, ko kuma waɗanda suke wani abu bai kai ya kawo ba a ba su wasu maƙudan kuɗi na ƙasa. Wallahu ta'ala a'lamu. Ina ganin injiniya, in ka bani dama sai mu rufe da addu'a da roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya sa mu gama duniya lafiya, ya ji kan iyayenmu, ya sa mu gama da wannan duniya, ya samu lafiya, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.